بسم الله الرحمن الرحيم.
Kaɗan daga cikin karatun ɗalibai 16 da suka samu cikakkiyar haddar Alkur'ani mai girma a makarantar Mahir da ke anguwar Ɗan Masara Kwatas mai adadin ɗalibai sama da 200 a halin yanzu. Shugaban makarantar Islamiyyar kana shugaban malamanta, Malam Gambo Muhammad, ya bayyana cewa bayan buɗe makarantar a shekarar 2022 sun fara ne da ɗalibai ƙasa da 40 kacal, kafin daga bisani adalinsu ya ci gaba da ƙaruwa har sama da 200. Sai dai ya ce duk da akwai tarin ƙalubale a tafiyar, amma akwai nasarori mai tarin yawa.
Daga cikin nasarar da wannan makaranta mai albarka ta samu shine taruwarku a wannan wuri mai albarka. Shine mun samu ɗalibai guda 16, wannan ɗalibai da suka kammala haddan Alƙur'ani a cikin wannan makaranta mai albarka. Waɗannan ɗalibai daga cikin maza akwai waɗanda da su muka yi sallar tahajjud a wannan azumi da ya wuce. Su ne suka mana sallar tahajjud a cikin wannan Ramadana da ya wuce. Wasu daga ciki za su zama shaida a wannan wuri mai albarka, wanda ba don komai ya sa muka yi hakan ba don mu ƙara jaddada karatun yaran. Haka zalika su ma mata da suke wannan cikin 'yan sauka, su ma ba wai mun bar su a haka ne ba, muka sanya musu tsari na musaffa da kuma tilawa, ya zama cewa mun tabbatar da karatunsu kullum yana nan ba tare da ya zube ba.
Sai dai ya koka kan ɗabi'un wasu iyayen ɗalibai na taurin bashi ko kuma ƙin biyan kuɗin makaranta a kan lokaci, duk kuwa da ba wani kara ya taka ya karya ba. Manyan baƙi da dama ne dai suka halarci bikin saukar, har ma wasu daga ciki ke cewa babu abin da ke buɗe ƙwaƙwalwar yara kamar karatun Alƙur'ani mai girma da kuma haddasa, duk da cewa akwai ƙalubalen da bai tsaya ga iya haddar kawai ba.
Lallai ba abin alfahari a duniya ga ɗa musulmi ga wato ya kasance makarancin Alkur'ani, da saboda dalilai da dama da hadisai da dama da nasoshi da dama akan waɗannan abubuwa. Mu duba cewa ƙaramin takatiri Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana cewa shi Alkur'ani duk harafi guda ɗaya in ka karanta shi, Allah zai baka lada 10. Babu abin da yake buɗe ƙwaƙwalwar yaro a wajen sanin rayuwa da wajen sanin karatu na ilimi na duniya da kuma ainihin na addini gaba ɗaya kamar wanda ƙwaƙwalwarsa ta riga ta dasu ta wato ainihin shaƙu da Alƙur'ani.
A gaskiya ni ba zan ɓoye ba, mu ba mu samu gata ma irin wannan da su suka samu. Saboda haka duk mutumin da kasance yana matashi kan ya haddace Alƙur'ani, ya gode wa Allah, kuma su ma iyayensu su gode wa Allah.
Alhaji Rabiu Ɗan Gabu Kwalam ɗaya ne daga cikin waɗanda suka samar da makarantar ta Mahir School of Science and Tahfizul Quran. Ya ce kwaɗayin yaɗa ilimi tsakanin al'umma na daga cikin dalilansu na kafa wannan makaranta.
Ɗaya daga cikin hikimar mu ta mai da wannan makaranta ta kimiyya da tafizul Quran don a kashe tsuntsu biyu da dutse ɗaya. A yanzu a wannan makaranta muna da lab ta kwamfuta. Mai nufin ya ga in ya leƙa na yanzu zai gani. Malam Gamba ya manta ya ce zai mai da Islamiyya digital.
Makarantar ta ce nan da lokaci kaɗan dai za ta daina ɗauko malamai daga waje ta hanyar baiwa ɗaliban da suke yayewa damar zama malaman sabbin ɗalibai. Muhammad Aminu Umar Shuwajo, Freedom Radio.